ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa masu albarka, barkanmu da sake saduwa a darasi na bakwai a cikin jerin darussanmu na al-muqaddimatul qayrawaniya ko al-qayrawaniya, wallafar al-imam al-allama al-faqih Abu Abdullah Abu Muhammad Ibnu Abi Abdullah ibn Abi Zaid al-Qayrawani, Allah ya ji kansa da rahma. Idan ba amince ba, a zama na shida mun karkare mun yi bayanin faɗin malam da ya ce Allah jalla wa'ala ya daidaita akan al'arshi. Sannan kuma duk wani abu da ka sani ma ciki da waje to mulkinsa ne. Alal arshi stawa wa alal mulki ihtawa. ‘Yan uwa masu albarka, a wannan gabar malam yana tabbatar da wata sifa ce cikin sifatullahi azza wa jal, ita ce sifatul istiwa, daidaito, da kuma sifatul mulk, sifarsa ta mulki, wanda kamar yadda muka sani niza kace na ce yayi yawa musamman tsakanin 'yan baya, amma magabata babu wani kace na ce tsakaninsu. Shin istiwa'i daidaito ake nufi kamar yadda yare yake faɗa, ko a'a istila'i ake nufi, cewa babbakewa ko wani abu makamancin haka, kamar ka ce wata rigima ta faru tsakanin wani da wani, sai shi wanda ya fi ƙarfi ɗin ya ture wani sai ya babbake ko wani abu makamancin haka. ‘Yan baya sun kutsa cikin wannan abin, musamman mutakallimun a cikinsu, suka yi ta bayanai da sauransu. Wasunsu suke ganin, wasu suka yi takyifi, wasu suka yi ta'tili, wasu suka yi tamthili. To amma matafiya wadda take ta daidai wa daida insha Allah tsaka-tsakiya ita ce matafiyar magabata, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da almajiransu, cewa ba kawai a wajen istiwa'i ba, a dukkanin sifar Allah za su yi imani da ita kamar yadda nassi ya zo da ita, nassin alƙur'ani ko nassin hadisi, ba tare da kamantawa ba su ce Allah ya siffanta da kaza kamar nawa ne, ko misaltawa, ba tare da kuma kore ma'anar ba kwata-kwata, ko kuma ma a nuna cewa abun ba shi da ma wata ma'ana. Don haka ma shi yasa kaga wannan ita ce fahimtar magabata, sahabbai, tabi'ai, tabi'ut tabi'ina, haka ha aka yi ƙasa. Shi yasa zamu ga al-Imam Ibn Kathir, Allah ya ji kansa da rahma, a tafsirinsa da ya zo faɗin Allah jalla wa ala a suratul Araf da yace thumma stawa 'ala al-arsh, ma'ana inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-arsh, yake cewa falin nasi fi hadha al-maqami maqalat. Mutane wurin fahimtar wannan ayar akwai maganganu, akwai kace na ce, kathiratun jiddan, yawa. Yace laysa hadha mawdi'u bastiha, yace amma nan ba shine mahallin faɗaɗa wannan ɗin ba. Yace wa innama nasluku fi hadha al-maqami madhhaba as-salaf as-salih, mu a wannan matakin za mu bi wato gwadabe da tafarkin magabata na ƙwarai. Sai ya lissafo su yace Malikun wal Auza'i wal Thawri wal Layth ibn Sa'ad wal Shafi'i wa Ahmad wa Ishaq ibn Rahwiya wa ghayruhum min a'immatil muslimin qadiman wa hadithan. Yace da wasun su ma cikin jagororin musulmai a da da yanzu. Menene saƙon nasu? Yaya suke fassara wannan? Yace huwa imraruha kama ja'at, suna gudanar da wannan nassoshin kamar yadda aka rawaito, min ghairi takyifin, ba tare da sun ce ta yaya ba, wala tashbihin, ba tare da kuma sun kwatanta ba sun ce kamar kaza, wala ta'tilin, ba tare da kuma sun kore ma'anar ba. Domin wani zubin Mai korewa sai ga kama a cikin korewan ne tsarkake Allah, kamar yadda shi ma mai kamanta sai ga kamar a ciki ne tsarkake Allah. A'a, ka tsaya iya inda magabata suka tsaya, kada ka tsallaka. Malam ya ce wa zahirul mutabadiru ila azhanil mushabbihin manfiyun anillah. Abinda waɗanda suke so su kamanta Allah da wani, to wannan abun korewa ne ga barin Allah jalla wa'ala. Domin me? Fa inna Allah la yushbihuhu shay'un. Allah babu wanda ya kama da shi cikin halittarsa. Domin ya ce walaysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Babu abin da ya kama da shi ko menene, kuma shi mai ji ne kuma mai gani ne. ‘Yan uwa masu albarka, wannan ayar in ita ce kaɗai aka faɗa a babul asma'i was sifat, ta isa ta yi raddi ga waɗanda suke neman yin ilhadi a cikin babu. Domin ya kore, ya ce ko menene, laisa kamithlihi shay'un. Annafi ba'da al-ithbati tufidu al-umum. Kamar yadda usuliyun suke cewa in aka kore aka tabbatar, to nan yana nuna cewa abin gamamme ne. Ma'ana babu wani abu ciki da bai da yake ya kama da Allah jalla wa'ala. To amma ƙarshen aya kuma sai ya tabbatar wa da kansa ji, ya tabbatar wa da kansa gani, ya ce wa huwa sami'ul basir. Wannan saƙon da yake bayarwa shine jin ba irin nawa ba ne, ba irin naka ba ne. Ya ce ba abin da ya kama da shi. Inda a ce wal iyazu billahi jinsa irin nawa ne, to da ayat ta zama ba ta da ma'ana kenan, babu ma'anar korewa din. Da haka sai ya nuna nasan ma sunansa ji, kamar yadda nakan ma sunansa ji, amma naka yana da wani miƙidari ana iya siffanta shi, amma na Allah ni da kai ba za mu iya siffanta shi ba. Ya yake shi ya bawa kansa sani, ba shi da gaci, ba shi da ƙarshe, kamar yadda kuma ganinsa ma haka subhanahu wa ta'ala. Don haka shi yasa ma malamai suka yi ta bayani suke cewa wanda ya yi inkarin wani abu wanda Allah jalla wa'ala ya siffanta kansa da shi, to yin haka inkarin wannan kafirci ne, domin kamar mutum yana ƙaryata Allah ne. Allah jalla wa'ala da manzansa a duk irin sifofi da suka kawo babu abin da suke siffanta Allah da makhluqi. Dan haka kai shubu haka ce da ta cika maka ƙwaƙwalwa kake ganin zai yi wa Allah ya kama da mutum, wal iyadu billah. Ibn Qayyim yana cewa abdun wa rabbun laysa yashtabihani ko kaifa yashtabihani, da bawa da Allah jalla wa'ala ba yadda za a yi su kamanceceniya da juna. Dan haka kenan tabbatar da wannan sifofin kamar yadda Allah da manzansa suka tabbatar ba tare da takyifi ba ko tashbihi ko ta'atili, wannan shine matafiyar magabata, ita ce fahimta ta ƙwarai. Inda zaka san cewa istiwa'in nan istiwa'i ake nufi, sai dai ya yake Allah ya bawa kansa sani. Allah jalla wa'ala ya ambaci wannan a surori ko a wurare sun kai bakwai a cikin Alƙur'ani. Kaga ya ambata a suratu Taha, ya ce Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa. Ya ambata a suratul A'raf, ya ce thumma istawa 'ala al-'arsh. Ya ambata a suratu Yunus, ya ambata a Ra'd, Furqan, Sajda da Hadid. To magabata in suka ce istawa suna nufin duk abin da yayi sama da abu, abin da yake sama da abu to yayi istiwa'i kenan. Amma su ahlul kalam, ma'abota zance, su sai suka tafi wajen fashin bakin istawa suke cewa istila'i, kamar babbakewa ko wani abu dai makamancin haka da yake nuna kamar akwai wani nau'i na fin ƙarfi haka. Shi yasa al-Imam Abu al-Hasan al-Ash'ari rahmatullahi alaihi, Allah ya ji kansa, shi da kansa a cikin littafinsa al-Ibana shafi na 86 ya ce wa qad qala qa'iluna min al-mu'tazilati wal jahmiyyati wal haruriyyah inna qawla Allah azza wa jalla ar-rahmanu 'ala al-'arshi istawa annahu istawla wa malaka wa qahara, cewa istila'i ne, ya mallaka kuma ya yi fin ƙarfi. Wa anna Allah azza wa jalla fi kulli makan, suka ce wai Allah yana ko ina. Wa jahadu an yakuna Allah azza wa jalla ala arshi, suka ki yadda wai Allah yana sama da al'arshinsa, kama qala ahlul haqqi, ya ce kamar yadda ma'abota gaskiya suka faɗa. Kaga yana nuna cewa shi ma yana tare da su, domin ya nasabta mazhabin su ga cewa me shine gaskiya, su ne ma'abota gaskiya. Wa dhahabu fil istiwa'i ila al-qudra, walau kana hadha kama dhakaru kana la farqa bayna al-arshi wal ardi as-sabi'a, har zuwa ƙarshen dai doguwar maganarsa wadda kamar ba ma buƙatar mu maimaita ta a nan. Al-Imam Ibn Abi Zaid Al-Qayrawani, Allah ya ji kansa da rahma, da ya ce Ar-Rahmanu 'ala al-arshi istawa, ko kuma na'am 'ala al-arshi istawa, Ya daidaita akan al'arshi, ma'ana yayi sama da shi, al'arshinsa ƙasa yake da shi subhanahu wa ta'ala. Sai ya ƙarfafi wannan jumlar dan ya ɓata duk tunanin mai tunani da zai zo kuma ya ture wannan takrir ɗin da ya yi, wanda shine magabata suka yi bisa doron Alƙur'ani da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce wa alal mulki ihtawa. Nan ishara ce malam yake cewa a maganar da mutakallimun suke fassara istiwa'i da istila, to wannan magana ce wadda ba ta da tushe, magana ce wadda kwata-kwata ba haka Allah ya nufa ba. Ma'ana yana nufin cewa kada ma ka kawo cewa wai kamar in ka ce Allah ya istiwa'i wai kai masa makani. Me ya kawo maganar makani? Allah jalla wa'ala shi ya halicci makanin, ai shi ya halicci wurin. To ta yaya za a yi wa Allah makani? Kai kawai ka tabbatar da abin da Allah ya tabbatar ne. Yaya yake, ni da kai a ilimin mu ba za mu iya gane haƙiƙaninsa ba, amma ya ce ga yadda yake kuma mun sallama mun yi imani. Kamar yadda al-Imamu Malik rahmatullahi alaihi ya faɗa da wannan ya zo yana mai tambaya akan istiwa'i, ya ce al-istiwa'u ma'lum, a yare dai sananne ne, wal kayfu majhul, amma shi Allah yayi nasa istiwa'in wannan ba yadda za a sani. Kaga abin da Imam Malik ya ce, wal kayfu majhul wal imanu bihi wajib, ya ce imani da hakan wajibi ne, was su'alu anhu bid'a, kuma ka dinga tambaya ta ƙaƙa, wato uwarka ta haife ka ta ƙurilla, kana cewa sai an gaya ma ta yaya yayi istiwa'in, ya ce wannan bid'a ce, magabata duk ba su yi wannan ba. Da haka abin da ya wadace su ya kamata kai ma ya wadace ka. To da ya ce alal mulki ihtawa, yana tabbatar da mulkinsa subhanahu wa ta'ala. Kaga ai Allah yana nuna cewa mulki gaba ɗaya a hannunsa yake, kamar yadda ya faɗa a suratu al-mulk, tabarakallazi biyadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kuma wani wurin yana cewa lahul mulku wa lahul hamd, wani wurin yana cewa lahu mulku samawati wal ard wa ila Allah turja'ul umur. Wani wurin ya ce lahu walillahi mulku samawati wal ardi wa ila Allah al-masir. Wani wurin ya ce wa qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulki wa lam yakul lahu waliyyun min adh-dhulli wa kabbirhu takbira. Yace qul ud'u alladhina za'amtum min dunillah la yamlikuna mithqala dharratin fi samawati wala fil ard wa ma lahum fihima min shirkin wa ma lahu minhum min dhahir. Duka idan ka tafi zaka ga babu wani abu da yake fita daga mallakin Allah, kuma ba wannan ma kawai ba, babu wani da yake yin tarayya da Allah cikin mulkin. To idan ka hankalci wannan ma'anar, ba ta yadda za a yi ma ka sanya Allah ya zama shine ƙasa da wani abu. Allah ya fi komai girma. Duk wani abu da ka sani ba Allah ba ne, Allah shine ya halicce shi kuma shine mamallakinsa. Shikenan, magana ta ƙare. Sai mas'ala ta gaba inda malam yake cewa walahul asma'ul husna was sifatul ula. Allah jalla wa'ala shine wanda ma'abocin sunaye mafiya kyawu da kuma siffofi mafiya ɗaukaka. ‘Yan uwa masu albarka, yana da muhimmanci ka gane cewa sunayen Allah da siffofin Allah wannan wani ɓangare ne na gaibu, abin da yake ɓoyayye, Allah ne ya sani, wanda bai kamata malamai suka ce ni da kai mu sa bakinmu a ciki ba, tunda mu ba masana gaibu ba ne. Sai dai kawai mu aiki da abin da wahayi ya gaya mana, domin Allah shi ya san kansa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya fi kowa sanin Ubangiji. Don haka abin da wahayi ya zo da shi ya ba da labari, wannan shi ake tabbatarwa. Shi yasa mazhabi ingantacce na magabata ba a ƙagawa Allah jalla wa'ala suna, ka ce yau bari ka sa mai suna ko ka ƙirƙiro wata sifa ka danganta mai, ba a yi. Duka Allah jalla wa'ala sai iya abin da ya wannan ɗin ya sa wa kansa. Shi yasa ya ce laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Zamu ga Alqur'ani mai girma ya ambaci sunayen Allah kuma, amma sai bai siffanta su da suna ba tsagwaro, sai ya siffanta su da cewa husna, mafiya kyawu. Kamar yadda ya ce walillahi al-asma'ul husna, lallai Allah yana da sunaye mafiya kyawu, fad'uhu biha, ku roƙe su da shi, ku roƙe shi da su. Kamar yadda ya ce kuma Allahu la ilaha illa huwa lahul asma'ul husna. Nan ma kuma ya ƙara cewa huwa Allahul khaliqul bari'ul musawwir, sai ya ce lahul asma'ul husna. Duka yana tabbatar da cewa sunayensa mafiya kyawu ne.
Abinda ake nufi da mafiya kyawu ne, ma'ana idan ka ɗauki suna ta fuskar ma'ana da saƙon da yake isarwa, to sunayen Allah jalla wa'ala sun kai maƙura wurin kyawu, ba za ka samu kyawu sama da su ba. Don haka malamai suka ce ma ba a siffanta sunan Allah da a ce asma'ullahi hasana, domin kai haka ka rage musu daraja, sai dai ka ce asma'ullahi husna, alhusna mafiya kyawu, kamar yadda kake cewa hasan ka ce ahsan. To idan ta mace ne in ka ce hasanatun, mafi kyawun hasana, sai ka ce husna, kamar yadda Allah ya ce lillazina ahsanu alhusna. Don haka sunayen Allah da ka gani duka suna da kyawu, kuma kowanne yana da wata ma'ana da yake bayarwa, wadda wannan ma'anar da yake bayarwa tana ɗaukan wato ta kai makura wurin kyawu, ta ƙure, ba za ka samu a wannan fagen ba kuma abin da ya fi wannan ɗin ma'ana. Misali yanzu in ka ɗauki sunan Allah jalla wa'ala Al-Aziz, Al-Aziz mabuwayi mai ƙarfi, Allah jalla wa'ala Aziz ne. To a cikin wannan sunan zaka ƙirƙiro, zaka gano akwai, ba zaka ƙirƙiro ba, zaka gano akwai wata sifa ta izza. Allah jalla wa'ala ya siffanta da sifar izza, buwaya. Misali Al-Hakim, mai yin abu da hikima bisa manufa, zaka gano Allah ya siffanta da sifatul hikma. Al-Karim, karimi subhanahu wata'ala mai girma, zaka gano Allah ya siffanta da mai alkaram, karamci. Al'azim, mai girma, zaka gano Allah ya siffanta da al'azama. Al-Latif, zaka gano Allah ya siffanta da al-lutf. Haka na Ar-Rahmanur Rahim suna nuna cewa Allah ya siffanta da rahma. To don haka su a babi na asma'ullahi husna kogi ne wanda ba shi da gaci. Malamai suka ce gaba ɗaya a sunayen Allah babu jamidi, babu sunan da yake daskararre wanda ba za a iya ƙago sifa ba daga cikinsa. Don haka shi ya sa ma wasu suke ganin cewa wannan sunan da ya zo a hadisi cewa Allah jalla wa'ala ya ce ana dahru, ya ce ɗan adam yana zagin zamani kuma bai kamata ya zagi zamani ba domin ni ne zamani. Malamai suka ce kamar yadda ya zo a hadisi qudsi, yu'dhini Ibnu adama wa yasubbu ad-dahra wa ana ad-dahru biyadi al-amru uqallibu al-layla wan-nahar, hadisin Bukhari da Muslim. Malamai suka ce wannan baya nufin cewa Allah sunansa ad-dahru, sunansa zamani, domin ad-dahr suka ce shine az-zaman, shine zamani kenan. Dan haka suka ce ai cikin hadisin yayi fashin baki cewa Allah jalla wa ala ya ce a hannuna lamari yake, nake jujjuya shi yadda na ga dama. Dan haka ƴan uwa masu albarka, a irin wannan babin mutum sai ya ce da abin da Allah ya tabbatar da kansa na sunaye sun ƙunshi sifofi, kuma kai ma ka tabbatar masa da shi kuma ka yi imani da shi ba tare da ka kamanta shi da wani ba. Misali, ba yadda za a yi, ba mahaukacin da zai kamanta hikimar Allah da hikimar wani mutum da ya sani, ko girman Allah da girman wani da ya sani. Allah jalla wa ala shi ya halicce ka, ya halicci duk abin da kake siffanta da shi, to ta yaya za ka yi kamanceceniya da shi subhanahu wa ta'ala? Don haka malamai suka kawo masail da ɗan dama a ƙarƙashin mas'alan nan ta sunaye. Daga ciki shine, shin sunayen Allah jalla wa ala ana iyakance su da wata iyaka? Kamar ka ce sunansa kaza, misali ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da sunaye kamar haka. Nabi sallam ya ce ni ne almahi, ni ne ana almahi alladhi yamhu Allahu bi al-kufr, ana al-muqaffa. Ya jero sunayensa, an ambace shi da Ahmad da Muhammad da sauransu. Mana za ka iya ƙididdige sunayen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To shin Allah ma sunayensa za ka iya ƙididdigewa? Malamai suka ce tsakani da Allah sunayen Allah jalla wa'ala ba su da iyaka ta fuskar adadi, domin akwai sunayen da mutane sun sani, a mutanen ma Allah ya keɓanci wasu cikin bayinsa da saninsu, kamar annaba da mursalai da wasu bayinsa da ya tanada. Akwai sunayen da shi kaɗai ma ya san su. Don haka malamai suka ce ba a lissafe sunayen Allah da iya wani ƙididdigaggen Adadi. To shi yasa malamin mu Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad rahmatullahi alaihi yake cewa asali shine ba a ƙididdige sunayen Allah sai da wani dalili da ya zo ya ƙididdige. Yace kuma babu wani dalili da yake ƙididdige adadin sunayen Allah baki ɗaya, sai dai ƙididdiga wata keɓantacciya ƙayyadajjiya, kamar a ce daga cikin sunayen Allah mafiya kyawu akwai wasu guda 99, duk wanda ya kiyaye su zai shiga aljanna, kamar yadda ya zo a hadithu Abi Huraira radiyallahu an, yana cikin Sahihul Bukhari da Muslim: inna lillahi 99 isman, mi'atan illa wahida, man ahsa dakhala aljanna. Allah yana da sunaye 99, ɗari ba ɗaya, duk wanda ya kiyaye su zai shiga aljanna. Malamai suka ce wannan ma baya nufin cewa an ƙididdige, yana nufin dai Allah yana da sunaye guda 99. Wannan sunaye guda 99 Allah ya keɓance su da cewa duk wanda ya kiyaye su to sakamakonsa shiga aljanna ne. An gane ko? Ma'ana kamar mutum ya ce a wurina akwai ko ina da littattafai guda 99 na keɓance su ga ɗaliban ilimi. A wannan tsarin magana baya nufin cewa bayan 99 nan baka da wasu. A kawai dai abinda saƙon da magana take isarwa shine wannan 99 ɗin keɓantattu ne ga almajiran ilimi, duk wanda ya kiyaye su zai shiga aljanna, shikenan. Sannan daga cikin muhimman mas'aloli ƙarƙashin wannan shine a malamin mu Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad ya ce bai tabbata ba wurin jero wannan sunayen guda 99 hadisi guda ɗaya a jimlace wanda za ka riƙe shi ka ce wannan shine hujja akan cewa wannan su ne 99 nan da aka faɗa. Kawai dai abin da yake akwai shine wasu daga cikin magabata sun yi ijtihadi wurin su har haɗo daga riwayoyi mabambanta su ce wa'annan su ne sunayen, kamar yadda Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani, Allah jalla wa'ala ya ji kansa da rahma, ya yi wannan ƙoƙarin a littafinsa Al-Fathul Bari, sufuli na 11, shafi na 215, kamar yadda kuma a littafinsa At-Talkhisul Habir, sufuli na 4, shafi na 172, duka yayi ƙoƙari ya tattara wannan. Kamar yadda kuma Al'allama Ibn Uthaymin, Allah ji kansa da rahma, a cikin littafinsa Al-Qawa'idul Muthla, shafi na 15 zuwa shafi na 16, duka yayi ƙoƙari shi ma ya kawo wannan. Don haka ma Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad ya kawo wa'annan sunayen da kuma dalilansu daga cikin Alƙur'ani ko kuma abin da ya tabbata na dalili. Ina ganin yana da matuƙar fa'ida ɗin mu ma mu faɗe su saboda za a amfana. Kaga dai sunan Allah Allah, Ismullahi al-Azam, wannan ismul jalala ne wanda babu wani saɓani a kansa, ya zo ambatansa ya zo da yawa a cikin Alƙur'ani, cewa kamar misali wallahu ghafurur rahim, wallahu azizun hakim, walillahi al-asma'ul husna da sauransu. Misali al-akhir ya zo a cikin Alƙur'ani cewa huwa al-awwal wal akhir, kamar yadda ya zo al-ahad, qul huwallahu ahad, kama al-a'la, sabbih isma rabbika al-a'la, kama al-akram, iqra bismi rabbika, iqra wa rabbuka al-akram, kamar misali al-ilah, wa qala Allah la tattakhidhu ilahayn ithnayn innama huwa ilahu wahid wa iyaya farhabun, da kuma irin su kamar wa ilahukum ilahu wahid. Sannan kamar al-awwal, huwa al-awwal wal akhir. Wataƙila a nan yana da kyau mutane su bambance, an ce al-awwal ba a nufin cewa sunayen da a musamman ƙasar Hausa muke sawa da wasu sarakai a cikin ƙasashen Larabawa su sa Muhammadu al-Awwal, Muhammad al-Awwal, ko wane ne al-Awwal ko al-Thani ko al-Thalith. Shi wannan galibi Muhammad ne. Yana nuna maka irin yadda iyayenmu suka yi nisa wurin ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta yadda mutum yana da wato ‘ya'ya misali kamar biyar ko 10, duka kuma so yake ya ambace su da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka sai ya sa Muhammad Awwal, Muhammad Thani, Muhammad Thalith, Muhammad Rabi', Muhammad Khamis, Muhammad Sadis. To wannan daban. To amma idan ka kalle shi ta ɓangaren kuma sunan Allah, to yana zuwa al-awwal, Kenan sai ya zama ashe za a iya sa kama a ce Abdul Awwal. Duk inda kaji an ce Abdul Awwal, to nan yana nufin raba shi ne ga Allah jalla wa'ala. Duk inda kaji kuma an ambace shi ba tare da Muhammad ba, ba tare da Abdu ba, to wannan Muhammad ne. Kamar irin su Albari'u, wanda Allah jalla wa'ala ya faɗa ya ce huwa Allahul khaliqul bari, huwa Allahul khaliqul bari. Kama al-batin, ya ce huwa Allahul huwa al-awwal wal akhir wal zahir wal batin. Kama al-barru, Allah ya ce innahu huwa al-barru rahim. Kama al-basir, Allah ya ce laysa kamithlihi shay wa huwa as-sami'ul basir. Kama as-sami' wa huwa as-sami'ul basir. Kama al-jamil, faɗin alka bi anna Allah huwa al-haqq. Kama al-hakam, inna Allah huwa al-hakam wa ilayhi al-hukm, kama yadda ya zo a hadisi Annabi sallam cikin Sunan Abi Dawud. Kama al-hakim, faɗin Allah inna Allah azizun Hakim. Kama al-halim, wallahu ghafurun halim. Kama al-hamid, wa huwa al-waliyyul hamid. Kama al-hayy, huwa al-hayy la ilaha illa huwa fad'uhu mukhlisina lahu ad-din. Kama al-hayyu, bambanci tsakanin al-hayy rayayye subhanahu wa ta'ala, al-hayyu kuma mai kunya. Yace kaga ya zo a hadisi cewa inna Allah azza wa jalla hayyun sittirun. Shi ma wannan duk sunan Allah ne, hayyun sittirun, hadisin Abu Dawud. Kama al-khaliq, huwa Allahu al-khaliq. Kama al-khabir, qala nabba'ani al-alim al-khabir. Kamar al-khallaq, inna rabbaka huwa al-khallaq al-alim. Kama ad-dayyan, faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam da yake cewa Allah ranar tashi alkiyama zai ce ana al-malik ana dayyan. Kama ar-rabb, faɗin Allah da ya ce salamun qawlan min rabbir rahim. Kamar ar-rahman, kamar faɗin Allah da ya ce ar-rahmanir rahim. Kamar ar-razzaq, inna Allah huwa ar-razzaq dhul quwwati al-matin. Kama ar-rafiq, faɗin Annabi sallam da ya ce inna Allah rafiqun yuhibbu ar-rifqa. Kama ar-raqib, wa kana Allah ala kulli shay'in raqiba. Kama ar-rauf, inna Allah la inna rabbakum la ra'ufur rahim. Kamar as-subuh, faɗin Annabi sallam a hadisi subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruh. Kamar as-sittir, mun faɗe shi a can wurin ba da jimawa ba. Kamar as-salam, huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-malik al-quddus as-salam. Kama as-sami' wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allaha sami'un basir. Kamar as-sayyid, faɗin Annabi sallam da ya ce as-sayyidu Allahu tabaraka wa ta'ala. Kama ash-shafi, kamar faɗin Annabi sallam da ya ce washfi anta shafi. Kama ash-shakir, faɗin Allah da ya ce wa kana Allahu shakiran alima. Kama ash-shakur, inna rabbana laghafurun shakur. Kama ash-shahid, awalam yakfi bi rabbika annahu ala kulli shay'in shahid. Kama as-samad, Allahu as-samad. Kama at-tayyib, inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Kama adh-dhahir, huwa al-awwal wal-akhir wal-zahir. Al-aziz, yusabbihu lahu ma fi as-samawati wal-ardi wa huwa al-azizul hakim. Kama al-azim, ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. كما العفو, وإنهم لا يقولون منكرا من القول وزورا وإن الله لعفو غفور. كما العليم, فإن الله ديتي والله مولاكم وهو العليم الحكيم. كما العلي, فإن الله ديتي إنه علي حكيم. كما الغالب, فإن الله ديتي والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون. Kamar al-ghaffar, shi ma yana ciki, kace wannan kusan na 54 kenan da muka faɗa. Faɗin Allah da ya ce faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Kamar al-ghafur, inna Allah yaghfiru adh-dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Al-ghaniyyu, wallahu al-ghaniyyu wa antumul fuqara. Kamar al-fattah, qul yajma'u bainana rabbuna thumma yaftahu bainana bil haqq wa huwa al-fattahul alim. Al-qadir, قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا. القاهر، وهو القاهر فوق عباده. القدوس، يسبح له ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس. القدير، تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. القريب.
Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Al-Qahhar, wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar. Al-Qawi, yarzuqu man yasha'u wa huwa al-qawiyyu al-aziz. Al-Qayyum, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyu al-qayyum. Al-Kabir, ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير. الكريم، ما غرك بربك الكريم. الكفيل، وقد جعلتم الله عليكم كفيلا. اللطيف، ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. Da kuma irin su Allahu latifun bi'ibadihi. Al-Mubin, wa anna Allah huwa al-haqqul mubin. Al-Muta'al, alimul ghaibi wash-shahadati al-kabir al-muta'al. Al-Mutakabbir, huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-malik al-quddus as-salam al-mu'min al-muhaymin al-aziz al-jabbar al-mutakabbir. Al-Matin, inna Allah huwa ar-razzaq dhul quwwati al-matin. Al-Mujib, inna rabbi qaribun mujib. Al-Majid, rahmatullahi wa barakatuhu, rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal bait, innahu hamidun majid. Al-Muhsin, faɗin Allah da ya ce, faɗin Annabi sallam da ya ce inna Allaha muhsinun yuhibbul muhsinin, kamar yadda Ibnu Abi Asim ya kawo a cikin Kitabud Diyat, Ibnu Adi ma a cikin Al-Kamil, kuma da sanadi mai inganci kamar yadda Malam Albani ya inganta shi. Al-Muhit, ala innahu bi kulli shay'in muhit. Al-Musawwir, huwa Allahu al-Khaliq al-Bari al-Musawwir. Al-Mu'ti, wallahu al-Mu'ti wa ana al-Qasim. Al-Muqtadir, wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Al-Muqaddim, Allahumma anta al-Muqaddim wa anta al-Mu'akhir. Al-Muqit, wa kana Allahu ala kulli shay'in muqita. Al-Malik, huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-Malik. Al-Malik, fi maq'adi sidqin 'inda malikin muqtadir. Al-Mannan, Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamd la ilaha illa anta al-Mannan. Al-Muhaymin, huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-Malik al-Quddus as-Salam al-Mu'min al-Muhaymin. Al-Mu'akhir, kamar yadda muka faɗa a baya. Al-Maula, ni'mal maula wa ni'man nasir. Al-Mu'min, huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-Malik al-Quddus as-Salam al-Mu'min. An-Nasir, wa kafa billahi waliyan wa kafa billahi nasira. Al-Hadi, wa kafa bi rabbika hadiyan wa nasira. Al-Wahid, qul Allahu khaliqu kulli shay'in wa huwa al-wahid al-qahhar. Al-Warith, wa inna lanahnu nuhyi wa numitu wa ilayna al-masir. Wa inna lanahnu nuhyi wa numitu wa nahnu al-warithun. Al-Wasi', walillahi al-mashriq wal-maghrib fa aynama tuwallu fa thamma wajhu Allah inna Allaha wasi'un alim. Al-Witr, faɗin Annabi sallam da ya ce inna Allaha witrun yuhibbul witra. Al-Wadud, innahu huwa yubdi'u wa yu'id wa huwa al-ghafurul wadud. Al-Wakil, fazadahum imanan wa qalu hasbuna Allahu wa ni'mal wakil. Al-Wali, fallahu huwal wali wa huwa yuhyi al-mauta. Al-Wahhab, rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Kamar yadda za mu ga al-Imam Ibn al-Qayyim a cikin littafinsa I'lamul Muwaqqi'ina an Rabbil Alamin, a sifili na 3 shafi na 149 zuwa na 171, ya kawo sunaye guda 99 wanda na Allah ne jalla wa'ala, wanda suke tabbatar da wato ƙa'idar saddu dhara'i', toshe hanyar wato abin da zai kai ga barna. Wataƙila mai tambaya ya ce, me isa na yi sardin wannan sunayen ba tare da na faɗi ma'anarsu ba? Dalili biyu ne. Dalili na farko, manufar kawo sun dan ka ji irin dalilan da aka kafa wurin ciro su a cikin Alƙur'ani da Sunna. Dalili na biyu, a darussa ko halƙoƙi ko darussa da za su zo nan gaba, akwai a darussan da za mu keɓance kawai akan al'asma wa sifat ne, abin da ya shafi sunayen Allah da siffofi. To a nan za a yi fashin baƙin abin da suka ƙunsa na ma'anoni da kuma yadda ake so bawa ya dinga mu'amala da wannan sunayen wurin misali sanya wa 'ya'yansa ko kuma wurin roƙon Allah jalla wa'ala. A nan za a ji fashin baƙin su. ‘Yan uwa masu albarka, lokaci ya yi halinsa, nan za mu dasa aya sai a kuma wata zaman insha Allahu ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.